Nasiru El-Rufa'i da aka yi kikikaka akan tantance shi, duk da ya je ya gabatar da kansa a majalisar dattawa, sai gashi a cikin waɗanda aka amince babu shi da shi da wasu mutane guda biyu.
Ka san shi.
Anya wannan al'amari naku babu wasu matsaloli da suke tattare da shi?
A'a, akwai tsohon sanata mai suma mara mutunci, wannan sanatan wanda ka sani dama a lokacin da ake tashin hankali ake kashe mutane akan hanyar Kaduna nan, ma Nasir ije Gonin Gora ice billahi lazi idan na sake jin tashin hankali sai na tashi garin. Tun da ya faɗa haka wajen shekara 5 kenan baka sake jin tashin hankali ba. To waɗannan ƙabilun sai suka haɗa kai tare da ƙungiyoyinsu na addinansu da wannan macaccen sanata ɗin a siyasa, wannan ba shi da mutunci, ba shi da kunya, sanata mai suma, sanata mai bilicin. Aka je aka haɗa da shi kai da shi, ya je isa mu waɗannan mutane waɗanda Nasiru El Rufa'i dama ba sa ƙaunarsa, saboda ba dan wani abu ba, ya ce ai ita ma da ya ɗauko mataimakiyar gwamna ita ma S Kaduna South ce, don haka ba sai ya je ya ɗauko wani daga cikinsu ba. Kuma Allah i bashi ya ci zaɓen, yanzu ma kuma gashi ya sake cin zaɓen. To wannan yana tsaya musu a zuciya saboda ƴan ƙabilanci ne, duk rigimar da take tashi a Kaduna wajen nan wannan ƙabilun take tashi. Wannan macaccen sanatan da baya kishin addininsa ije ya haɗa kai da su aka yi petition. Amma ba dan wai El Rufa'i bai cancanta ba, sun san cewa El Rufa'i idan ya zama ministan, El Rufa'i ba shi da tsoro, jarumi ne. Kuma tunda ake gwamnati a Kaduna ba gwamnati mai albarka da ta biya wa mutanen Kaduna buƙata. Idan da shekara 10 ka bar Kaduna, billahi lazi yanzu sai an maka jagoranci, saboda aiki da ina gari, mutum ne mai kishin Kaduna, mai kishin al'umma. Zaria ta yi mataimakin shugaban kasa sama da shekara 30 tana da wahalar ruwa, ma Nasiru ya zo ya ɗauke musu wahalar ruwa. Don haka Nasiru ba sa'an yaro ne a aikace ba. To wannan sanatan mai bleaching, sanata mai suma, shi ya haɗa kai ya zama makiri tare da waɗancan ƙabilun da ba sa ƙaunar watan wani addini idan ba nasu ba. Ba sa ƙaunar zaman lafiya idan ba ƙabilarsu ba.
Amma ya za ka ce wai wani ne ya katsalandan ga abin da su jami'an tsaro suka ce an gabatar da ƙorafe-ƙorafe akai matsaloli na tsaro da sauransu.
To ai shine petition ɗin duk zancen banza ne, zancen wofi. Su kuma jami'an tsaro ai duk wannan sanatan shi yayi wannan abin nan ɗin ya haddasa. Don haka idan ma El Rufa'i bai zama sanata ba, za a ba El Rufa'i dama ya kawo wani wanda yake zama sanata, amma jarumin gaske ne.
Sanata ko minista?
Minista kai, jarumin gaske ne. Kuma ni shine gwani na a shekara ta 2023 ɗin da ake ciki.
Me yasa ya zama gwanin naka?
Shine gwani saboda jarumi ne, saboda bai da tsoro, ga gaskiya, ga riƙon amana, ga Kaduna ka je ka gani. Billahi lazi idan ka shekara 10 inda na faɗa da farko, yanzu idan ka je sai an maka jagoranci a Kaduna.
Ka ce ga gaskiya a cikin abubuwan da suka fitar da aka ce daga hannun jami'an tsaro ya fito, har da rashin gaskiya a cikin yadda ya gudanar da mulkin sa na gwamnati a jihar Kaduna, da ma lokacin da aka siyar da kadarorin wannan ƙasa ake ganin cewar akwai wasu abubuwa da suke da buƙatar ƙarin bayani.
Wannan duk zancen banza ne, zancen banza ne, zancen wofi irin na wannan sanatan. Ƙulle-ƙulle ne nasa na sharri da ya rasa mafita, ya je ɗauko PRP ma zai ci sanata, ya ɗauka sanata banza ne, kuma aka kada shi, Mustala ya kada shi. Ka san Mustala shi ma sanata na ne, yaron kirki ne, ɗan manyan mutane ne, kuma ina nan ina wakiltar Kaduna. Don haka Mustala shi kansa yaro ne wannan nake so. Ai a lokacin muna da ɗan takarar sanata a cikin jama'iyyar mu ta APC, amma shi ɗan PDP ne, saboda yaron ina mutunta al'umma, sannan ga alheri. Ka duba lokacin da aka ce lokacin da El Rufai ya ƙara kuɗin makaranta wajen miliyan 50 da wani abu, yaron nan ya sa ya ce ‘ya'yan talakawa su yi ilimi. To ni kuma ina son irin wannan. Don haka minista, ai yanzu mu Kano haka mu ma mun dace da ministoci. Ga ruwa baba Abdullahi Muhammad Gwarza, ka san ɗan siyasa ne, kuma mutum ne mai alheri, mutum ne mai kyauta, mutum ne wannan isan abin da yake yi. Don haka da shi da Barau a Kano ta Arewa, Allah ya musu jagoranci. Da kansa da ije majalisa ice ka je ka faɗa wa Barau na gode, na gode zumuncin da imuni. Ballantana kuma Hajiya Mariya Bunkure, jiya in ka ga inda al'ummar mu na Bunkure suka fito suka tarye ta, mota ta fi 100 ana zagaye Bunkure, tare da mahaifiyarta aka zagaya.
Ta dawo kenan.
Ta dawo, shine take ta magai na yaya na komanda. Aka ce yayinki komanda bai dawo ba, ina Abuja, ina kan hanya.
Take tambayar ka?
Take tambayar kanina.
To.
To don haka kaga mu ma mun yi dace da minista, yar manyan mutane, yar babban gida, mai mutunci, wacce ba ta da girman kai. Mu Kano, Allah Ubangiji ya wadata mu da ministoci guda biyu. Mun gode wa Allah. Ga kanwata, Dr. Mariya, sannan kuma ga abokina Ruwa Baba.
To a gurguje kwamanda, kan mu tattara namu ya namu. A baya-bayan nan, bayan kammala tantance ministocin nan, shugaban majalisar dattawa ya yi wani subul da baka cewar ga wasu kayan aiki nan an tura wa sanatoci a asusunsu na ajiya a banki, su je su ci gaba da morewa hutun da za su tafi. Sai gashi abin nan ya haifar da kace na ce a tsakankanin al'umma. A haka wannan tafiyar shugabancin majalisar taku da kuke cewa Barau shine mataimaki, za a yi tafiya mai kyau, za ta ci gaba da tafiya?
Ka san abin da za a zafafa shi a lokacin da muka ya kankanin abu ne. Duk sanatocin kowa ya fi ƙarfin miliyan 2, miliyan 2 biyu aka ba su.
Aka ce miliyan 200 da wani abu aka raba.
To sai kai misali su 109, miliyan 2 biyu su 109 nawa zai baka? Zai baka miliyan 200 da wani abu. Miliyan 2 biyu aka ba su. Shi abin da isa, ka san kullum shi isa ake buƙatar mutum wannan kullum ina cikin nutsuwa don ya amfani da basirarsa, don ya amfani da hankalinsa, don ya amfani da iliminsa da jagorancinsa. To kuma shi ka san watan sanar president yanda yake. A ko da wane lokaci ba daidai ne ka zo ka same shi daidai yanda yake kamar inda mutane suke daidai ba. To wannan ita ce ta janyo.
An ce wai yana ta wasa, yana kamar saka wasa a cikin shugabancin ko? Sun ce wai akan haka ma za su iya tsige shi.
Ya ba A'a, ai shi shugabanci baya yiwuwa babu nishaɗi. Ko ku wannan gidan rediyon naku idan kuka tashi in kuka ce wannan za ku yi ta sawa, mutane sai su gaji da ku. Dole sai kun jawo hankalin mutane da nishaɗi. Don haka abin da nake kira ga magoya bayana, duk abin da kuka ji a wajen 'yan Kwankwasiyya ku ɗauka kun ji daga bakin 'yan iska a siyasa marasa mutunci, ba mutane ne masu hankali ba. Don haka idan sun faɗi haka babu laifi. Kuma ina so in sanar musu, ina so in gaya musu ta wani karin magana ake cewa gado ba baƙon watan abin da za a farake masa wani abu ba ne, ya san komai. Don haka ni a matsayina na kwamanda ɗan siyasa, dan yau an kama ni akan siyasa ba zan yi baƙin ciki ba, domin babu inda ban je ba a game da na je DSS, na je sita CID, na je CIB, na je wannan ya sunanta ta wannan kwana na biyu. Don haka ni ba bakon irin wannan ba ne, amma abin da nake gode Allah, siyasa ce take kai ni. Ba taba kai ni akan na ci kuɗin wani ba, ko kuma na goyi da bayan yan Boko Haram, ko kuma na goyi da bayan wasu yan kidnappers, ko kuma wani abu. Duk akan siyasa ake kai ni. To su ne ragwage, su ne waɗanda ba su da alheri, kuma duk wannan ike da sharri, ina tabbatar maka yan Kwankwasiya za su ɗebi sharrinsu a hannunsu da yadda Allah subhanahu wataala, domin ma'aikaci ya ce bakin da ba zai faɗi alheri ba ya shiru. To har abada ba za ka ji magana kirki a bakin shugabansu ba, sai ka ji magana banza, magana jahilci, magana rashin mutunci a bakin jagoran hula a siyasa. Don haka dan sun yi haka ba wani abu ba ne. Amma ina so in gaya musu cewa kwamanda har gobe kwamanda ne, kuma idan an kama kwamanda duniya sai ta sani. Wancan kana aka kama kwamanda duniya ta sani, gwamna ne isa aka kama. Don haka dan yanzu ma gwamna ya sa an kama ni, wata tsiya ce.
Muna godiya.
Ko kuma me zai wani razana kwamanda? Ni kwamanda ba mutumin banza ba ne irin su kidahumai, shashashe, marasa hankali, marasa basira, waɗannan ƴan Kwankwasiya wanda ba sa ganin girman iyayensu. Don haka ni ina ganin girman iyayena, kuma na taso a gida da yake bani tarbiyya. Ban taso a gidan ƴan iska a siyasa waɗanda suka taso su waɗannan yaran da suka taso a gidan ƴan iska a siyasa ba.
Muna godiya Alhaji Abdulmajid da Ɗan Bilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funakaye, a cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda da muka shafe tare da kai daga nan farin cikin al'ummar Rahama Radio da ke yaɗa shirye-shirye akan mita 97.3 a zangon FM. A madadin bakon namu da muke masa fatan alkhairi da fatan Allah mai dashi gida lafiya, da dukkanin waɗanda ke taimakawa shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi. Da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai mun sake gamewa da ku a shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.